Magoya bayan jam'iyyar APC da na jam'iyyar NNPP sun ci gaba da zaman ɗarɗar gabanin hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara za ta sanar. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ARA Digital. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta Abuja ta ajiye hukunci akan hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna ta yanke wanda ta tuɓe shi daga muƙaminsa. A ranar 20 ga watan Satumban shekara ta 2023 ne wasu alƙalai guda uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Oluyemi Akintan Osadebay suka soke zaɓen Abba Kabir Yusuf bayan ya bayyana cewa ƙuri'u 165,663 nasa ba su da inganci saboda ba hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ce ta sanya wa hannu ba akan tambari. Hukuncin kotun dai ya kasance babban koma baya ga Abba Kabir Yusuf, wanda ya lashe zaɓen gwamnan da aka yi a ranar 18 ga watan Maris da rata mai yawa. Sai dai gwamnan ya yi watsi da hukuncin, yana mai bayyana hukuncin a matsayin rashin adalci. A kotun ɗaukaka ƙara a ranar Litinin, babban lauyan gwamna Abba Kabir Yusuf, Wole Olanipekun SAN, ya buƙaci alƙalan da su yi watsi da hukuncin kotun. Olanipekun ya bayar da hujjar cewa kotun ta yi kuskure wajen soke zaɓen saboda rashin sanya hannu kan takardun zaɓe. Ya kuma ce hukuncin da kotun ta yanke shine irinsa na farko a tarihin Najeriya. Lauyan jam'iyyar APC kuwa, wato Akin Olujimi SAN, ya yi fatali da hujjojin Olanipekun. Olujimi ya bayar da hujjar cewa rashin sanya hannu kan katin zaɓe ya yi daidai da kurakurai a zaɓen, kuma dokokin INEC sun umarci shugabannin da sanya hannu tare da sanya kwanan wata a bayan katin zaɓe a lokacin kaɗa ƙuri'a. Bayan sauraron muhawarar ɓangarorin guda biyu, kwamitin kotun ɗaukaka ƙara ya tanadi yanke hukunci, inda ya ce za a sanar da ranar ga ɓangarorin guda biyu na jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar NNPP. Sai dai al'ummar jihar Kano na dakon sakamakon hukuncin da kotun za ta yanke akan hukuncin da kotun sauraron zaɓen Kano ta yi, wadda za ta tabbatar da wato za ta tabbatar ko kuwa akasin haka. Magoya bayan jam'iyyar dai suna ci gaba da zaman ɗarɗar saboda jiran sakamako. Idan ka duba shafukansu na sada zumunta, za ka tarar da yawa wasu sun saka alamun tagumi, wasu kuma suna ta yin addu'o'i. To fatan dai jama'ar Kano Allah ya za a musu shugaba na gari. A biyo ma cikin shiri na gaba domin jin cikakken labarin da kuma yadda za ta kasance a tashar mu ta ARA Digital.